Za a kalli zunubinka na farko wanda kai tun farko da wanda kai a ƙarshe, da tsohon zunubinka da sabon zunubinka, da kuskurenka da gangancinka, da manyan zunubanka da ƙanana, da wanda kai a fili da wanda kai a ɓoye.
Wannan sashin na ibada a sauƙaƙe, kamfanin MI Hassan Construction Nigeria Limited suka ɗauki nauyin kawo muku fi sabilillah.
Salatu tasbih wata sallah ce da ta zo a hadisin Abbas ɗan Abdulmuttalibi. Malamai sun kasu kashi biyu wajen inganta wannan ruwaya ko waɗannan ruwayoyi da suka zo da salatu tasbih. Wasu malamai sun ce ruwayar ingantacciya ce, da haka suka ba da umarni a yi. Malaman da ba su inganta wannan ruwaya ba suka ce ka a yi. Amma ni na fi karkata akan masu yin, masu cewa a yin. To in za ka yin, ya za a yi ta? An ce salatu tasbih, sallah tare da tasbihi. Kaga ta ɗan bambanta kenan da sauran salloli. An kira ta salatu tasbih saboda ana yin tasbihi 75 a kowace raka'a. Kowace raka'a ana mata ƙarin tasbihi guda 75. To in ka yi raka'a huɗu, ka yi tasbihi 300 a cikin wannan sallah raka'a huɗu. To ya za a kasa wannan tasbihi guda 75? Sai malamai suka ce yadda kake sallah haka za ka yi, amma in ka ce Allahu Akbar, ka karanta Fatiha, ka karanta sura, sai ka ce subhanallah walhamdulillah wallahu akbar, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, sai ka faɗa sau 15 kana tsaye. Idan ka yi ruku ka ce subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, ko sau uku ko zuwa 10, sai kuma ka ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar sau 10. An samu nawa? 25. In ka ɗago ka ce sami Allahu liman hamida rabbana lakal hamdu, sai ka ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. An samu nawa? An samu 35. Idan kai sujjada kai subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, sai ka kuma yin subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar sau 10. An samu nawa? 45. In ka dago ka zauna kai rabbi gifirli warhamni wa afini wahdini warzuqni, sai ka kuma yi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar kai sau 10. An samu 55. In ka sake koma sujjada sai ka kuma yin guda 10, an samu 65. In ka ɗago kafin ka miƙe sai ka ɗan jira ka yi 10, in an haɗa an samu 75. Wasu kuma suka ce wannan na goman a tsaye za a yi shi. In kai kafin ka fara karatun Fatiha kai 15, in kai Fatiha da sura kai 10, an samu 25 kenan a tsaye. Sai kai 10 a ruku'u, ka ɗago kai 10, kai 10 a sujada, ka zauna kai 10, ka koma sujada kai 10, 75 ta fito. To haka za ka yi kowace raka'a, ka samu sallah raka'a huɗu tare da tasbihi 300 a cikin raka'a hudun, kowace ka yi 75. Wanda ce salatu tasbihin da aka ce ka yi ta sau ɗaya a rayuwarka, ko ka yi ta sau ɗaya a shekara, ko ka yi ta sau ɗaya a wata, ko ka yi ta sau ɗaya a sati, ko ka dinga yi kullum. An faɗi lada da za ka samu sun kai guda 10, manya-manyan lada guda 10. Wato wasu ma ladan ne ya ba su tsoro suka ga yayi yawa, shi sa suke ganin ma hadisin bai inganta ba saboda roman yayi yawa, yayi yawa roman. To amma kuma roman Allah ai shi baya yawa ko? To shine abin da yasa wasu malamai suka ce bai inganta ba, amma dai gaskiya hadisin ni ina tare da wanda suka ce ya inganta. Kuma ya ce abin da za a baka na lada a cikin wannan hadisi abubuwa ne guda 10 masu ƙarfi kuma waɗanda kake buƙata, kuma dukkansu gafarar zunubi ne. Za a gafarta maka zunubinka guda wanda ya wuce, da wanda kai, da wanda za kai, da wanda ka manta, kai har da wanda kai da ganganci.
Wannan ne yasa suke ganin asharu khisalin aka ce. Ala af'alu bika asaru khisalin iza fa'altaha, iza fa'alta zalika gafara Allahu laka zambaka awwalahu wa akhirahu. Kun ji biyu? Qadimahu wa hadisahu. Kun ji huɗu? Khata'uhu wa amdahu. Kun ji shida? Sagirahu wa kabirahu. Kun ji takwas? Sirrahu wa alaniyatahu. Kun ji 10. Za a kalli zunubinka na farko wanda kai tun farko da wanda kai a ƙarshe, da tsohon zunubinka da sabon zunubinka, da kuskurenka da gangancinka, da manyan zunubanka da ƙanana, da wanda kai a fili da wanda kai a ɓoye. To kun ji. Wanda haka Allah ya ba mu iko.
Wannan sashin na ibada a sauƙaƙe, kamfanin MI Hassan Construction Nigeria Limited suka ɗauki nauyin kawo muku fi sabilillah.